To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Kuma shiri ne wanda yake ba wa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, tun daga kan masu sha'awar kallon dambe da masu gidajen dambe da ma 'yan damben kansu da ma masu wato da wanda suke da ƙungiya a cikin wannan harka ta dambe. To a wannan rana ta wato Juma'a 14 ga watan 7 shekara ta 2023, muna tare da babban bakon da muka saba tattaunawa da shi a wannan fili namu na Mu Tattauna, shine Alhaji Babangida Katukan Mabalwa ruwa masu aiki sannu. Alhaji Babangida, barkanka da shigowa wannan fili na Mu Tattauna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alhaji, da fatan kawo ne lafiya, na ma fatan alheri da kyakkyawan zato.
Alhaji Babangida, a kwanakin baya tattauna da muka yi da kai kwanakin baya, mun tattauna da kai akan maganar ƙungiyar ka ta ɗaukaka darajar wasannin gargajiya foundation, wanda a wancan lokaci batun yana gaban kuliya manta sabo, wato kotu kenan. Zuwa yanzu ba mu san wanne hali ake ciki ba a batun nan na kotu. Shin Alhaji Babangida ya haƙura da wannan ƙungiya ne, ko kuma wanne hali ake ciki, wanne hali ake ciki a kotu yanzu?
To, assalamu alaikum. Haji Aliyu, wato komai ka bi a hankali za ka yi nasara idan zuciyanka ka tsarkake zuciyanka. Aliyu, idan kana abu tsakaninka da Allah, wallahi baka da fargaba. Allah yana bayan mai gaskiya. Ƙungiyar nan gumina gumina ne, Katuka na faɗa gumina, time without number, gumina na ɗauka na rijista, muke biyan annual report, na biya su call, na yi komai, na buɗe account. Tafiya muna tafiya muna tafiya, a ba da gudunmawa kashi Katuka ke ba da shi, na kalubalanci duk ɗan ƙungiyar.
Haka ne.
Kashi 70 nake bayarwa, amma ya zama na samu matsala, na ce ni na sauka daga shugabanci, na gaji dama ne wani kawai sai aka cire min admin, wai ai waya za ka certificate a waje, sai ka ce an sha ni daga gatari. Da aka yi haka sai na dariya ni kuma.
Misali a karɓi certificate ɗin da yake hannunka, ko kuma dai me ake nufi? Ban gane batun ba.
Certificate na incorporation mu na karɓa hannuna, tun da yake kaga ma balo na fito ban da gata ko? Tunda su suna da gata, za su karɓi certificate a hannuna yanzu ba su.
To certificate ɗin ƙungiyar ɗaukaka darajar wasannin gargajiya dama akwai an yi haɗaka ne wajen buɗe yin rijista ɗin, ko kuma dai ya batun yake? Na san kila in ba an yi haɗaka ba, ba za a zo a ce za a karɓi certificate a hannunka ba ai.
Maganan haɗaka babu shi, illa iyaka bayan na gama kowa ya ce Allah ya saka ma da alheri, iya addu'an da aka mini kenan. Amma duk wanda ya ce maka ya bani ₦1 a wajen registration, in ya rufa mini asiri, Allah ya isa.
Haka ne.
In ya rufa min asiri ya ban ₦10, Allah ya isa, kowa.
A wajen registration ɗin kenan?
A wajen registration, ba san ma ya ne ba.
Haka ne.
Kawai na nemo, ba su san ya ne rijistar nan ba, ba su san wani hanya na bi na gama da wuri ba. Amma tsaba ya ɗauke ni, Katuka bai da gata ko ya fito Adama gawawa ya yi rijista, an yi commercializing ƙungiya. Ina da evidence da na bawa kotu na ƙungiya da aka je foundation. Su je su duba dictionary, me ma'anar foundation? Taimako. Ban taimako, Aliyu?
Haka ne.
Ba na taimako?
Haka ne, kana yi.
Ina shauraron wani kafin na yi taimako?
Haka.
To abun da yake ban mamaki, Aliyu, mun yi magana ya huɗu da kai, na ce maka ni kam na dan nake da an kira suna na ƙungiyar da na fita, sai an cire mutum ko gaisuwa ka zo ka bata a matsayin da na riƙe da dole akwai slip of tongue, sai mutum ya bata. In ya ce ina gaida hadimi wannan gidan ba kama ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, za a goge rubutun da kai a kore ka waje. To me ake boyewa? Ba a son jama'a, ni Katuka na sani wajen members duk na kusa da ni sun kore. Menene ake abun ɓoye? Shine nake in ka baka manta ba, na taba magana na ce to ni a razane nake, in ba dai ana wani mugun abu ba in suna mutum kuma ni ne wannan abun don renin wayo.
To misali Alhaji Babangida, sun taba kiranka da cewa kayi wani laifi, ko kuma dai akwai wani abu da kake yi ba daidai ba a wannan ƙungiya?
Ya sa har suke korar waɗanda suke ambata sunan ka, sannan da ƙarshe kai ma suke nema su kore ka a ƙungiyar nan, ko kuma dai haka nan ne kawai, babu li babu la?
Su kori kansu dai. Abin da ke faruwa, magana aka yi a waya, sai aka jojjona, aka yi kodin murya na haɗan da jama'a. Ka gane ko?
Haka ne.
Da aka zo ana cece kuce, dama wallahi Aliyu, na gaji, na gaji da shugabancin nan. Sun ce na sauka, ba wani na kawai, sai aka cire min admin da cewa zuwa karɓi certificate, tun da gashi ma balo na fito, ni ban da gata. To Allah ne gata na ni. Ubangiji ne gata. Wallahi Aliyu, an yi meeting a kaina tamu da ya fi so 10. Ya za a tarwatsa ni? Ya za a zama irrelevant? Ya za a yi mutane jona jin sunana? Har kuɗi ya kira sunana, ni da ya kira sunana kuma wani makaɗi zai kira sunana ya dame ni? Tunda Allah ya ɗaukaka ni, ya kira sunana. Dangana sun su dangana su kulla nan, su kuke nan, su soke nan, ya zamana za a yi wani damben wani abu, ƙungiya ta za a yi amfani da shi, wace an samu Aliyu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in na maka ƙarya Allah kar ya ba rahaman shi. Ana farawa da sunan ƙungiya na, za su ga ta inda zan bullo musu.
Haka ne.
Gaba ɗaya damben zai wargaje. Ai in ne yin abu sai na yi. Yanzu ka gani na gama ƙungiya, ƙungiya ta ce dama board of trustees mun canja su. Yanzu an ba da kwana 10. Idan board of trustees ba su rufe ba, fararar
Haka ne.
Zan garzaya kotu. A'a, wane office address nashi za ka yi masa wasiƙa, wannan yana wuri kaza, za a tura a ministirinsa, wannan yana wuri kaza, za a tura masa wasiƙa. Ka san kana aiki ba za ta baka wasiƙa hannunka ba, don za ka zo kai appearing before the court.
Haka ne.
Dole ne a yi serving ma'aikatar ka, su za su turo ka ka zo. To billahi lazi a shirye nake, ni ban neman ragayya kowa cikin su. Kuma in ka tuna lamin nan ke faɗa maka kullum, duk uban da ya leka gidana sai na leka nashi, wallahi kowa ne ne.
Haka ne.
Amma ba zai zama na ka kira suna na Aliyu, ni na wahala ku cire mutane ba, abun da ake a ɓoye, Aliyu.
Haka ne.
Na rubuta wa DSS, wallahi na rubuta wa su sani har wani abu ya faru, ni ne figurehead. Kai, don tsaban wani ya rena min wayo fa, wanda na haifa fa, ba zagi da bai mini ba, waye akwai kuɗin ƙungiya na je na kawo na ba su lissafi. To za mu haɗu a kotu mu yi lissafi da shi.
Haka ne.
Ƙungiyar nan fa ni na buɗe mata account, ni na rijista EFCC, ni na karɓi kuɗa ka ce ka buɗe account fa, bai sanya ne ba. Wai na cewa akwai kuɗin ƙungiya fa 182,000 yana hannun vice chairman na wani da Birema, aka karɓi yaro a wajen shi, an gagara mai da kuɗi. Wai da nace Birema ka karɓi kuɗin jama'a mayar musu, kuma ƙungiya ta yi faksuwa ba kuwa. Sai aka ce wai ka ce maka tukan ya je ya yi appearing a gabanmu, ya zo ya ba mu lissafin akwai kuɗi da yawa account, ai shi da wane suke karɓan alert. Na rantse da Allah, in an bi statement of account ɗin, 80% a kuɗin da aka ba a juna fita. Haka na wuce min walakanci wallahi.
Haka ne.
Ya ce mini wai a zo a zauna, wai ni wai ne a a gaban shi. Ba komai lalacewa ma safi kashin shanu.
Haka.
Aliyu.
Gaskiya ne. To misali Alhaji Babangida, na ji ka ce zuwa Litinin komai zai zama an kai ƙarshen wannan batu. To ya abin yake?
Alhaji Aliyu, batu ya ƙare fa. Na gaya maka batu ya ƙare. Ai na gama, an gama approval, an bayar komai, an kaya bayar. Abun da ka sani wallahi an bayar. Lawyer ne Allah ya jarabce shi da ciwo, kuma ya ba mu email address ɗinsa, za mu printing. Amma kotu na kai mata komai, ta gani. Ta take note, ta ce a ba da 10 days grace. A gaya musu in sun rufe, fine. In ba su rufe ba, za su tura kowane board of trustee letter a gidan shi ko ma'aikatan shi, sai su zo mu haɗu. Kaga za su ga don ni na da abubuwan da ya sa na guji ƙungiya, kuma ɓoye min da ake, ba a son wani na kusa da ni ya san me ke faruwa. To Allah ya sa abin da ke faruwa, kuma na da evidence ɗin shi. Wannan kadin zan yi appearing a gaban ku. Ban taɓa tuna mutum sharri ba, kuma ba zagin da ba mini ba ko da ne. Yanzu ƙungiya a taƙaice, Aliyu, ranar Sunday ina da meeting da executives a gidana Abuja.
Wanda za mu ba wa chairman, vice chairman, secretary ka Hamisu ne dama. A BOT na secretary ne, Hamisu ne secretary. Wanda aka an cire na da. Shi ne suka za a ni dai ina patron, Baba Tafi da yana patron, Professor Kawoje shine grand patron. Na jawo shi don mu shawarwarin da za mu ciyar da wannan harkar gaba. Don aka ce zama da mai ilimi na awa ɗaya ya fi zama da jahili shekara 1000.
Gaskiya ne.
Don bai da wani amfani a wajenka, don jahili jahili ne, amma wannan yana da ilimi, boko da Arabiya. ana Sanyin shi in yi magana da shi.
Gaskiya ne.
Yana tare, na san Professor Kawoje farin sani. Na ne farin sani na za mu zauna in kira wayan da ke son ba mu mukamai BOTs da suke ciki. Za mu haɗu a gidana na Abuja ranar Sunday da Professor Kawoje. Za mu zanna mu kayyade, zai ba da shawarwari inda za mu ci gaba da harkokin. Don Allah kan ajiye asirinsa inda ba a sani ba, baiwa Ubangiji ya masa. Duk wanda aka ce ma professor a yanzu ba mutumin banza ba ne, kuma ba ƙaramin mutumi ba. Ko a Turai an ce professor za a respect na shi. Sai dai Najeriya da ba a san darajar ilimi ba, ka ce mutum professor mai shi.
Haka ne.
Idan akwai mai buga masa waya ya ce masa na faɗa boldly, Kawoje shine grand patron, sai buga masa wace kare yi. Ba sun iya bita da kulli zagon kasa ba, bita da kulli ai kansu ya sauka, kansu ya sauka. Kuma wallahi Aliyu, ka tuna kalamai na, wanda ya leƙa gidana ban fasa ba sai na leƙa nashi. Sai da ɗau lokaci, amma wallahi sai na leƙa nashi. Don ban ga mai na cewa mutanen ba da me na tare musu babu mun ya tashi ne, amma ka kira suna a cire ka. Aliyu, a matsayinka na ɗan jarida ba ka je gidan damben Ali kana tare da ɗan Liti, amma duk gida ɗaya ne.
Haka.
Sai kana magana ka ce ɗan Liti kaza kaza, sai a kore ka gidan, kar wani masoyin ɗan Liti ya ji abun da ka faɗa. Ko ba shi ne hikima ba?
Haka.
To akwai abun da ake haƙa rami a don auka ni ka duka in mitin da suke na kunne na mutanen da suke cikin ƙungiyar na lahilla zai kashi 70 mutane na ne ba sani ba, ba su magana. Abun da aka yi, wallahi ina da shaida shi hansan nawa abubuwan da suka faɗa kaina, amma ni na kalubalanci kowa, ban ciro ku ban nemi ragayya kowa ba. Kungiya ta ce ni ne mata rijista, inda suna da zuciya ma da ba za su yi claim. Har wani yana cewa wai ai ƙungiya tashi ne amma ni ne rijista. Wani magana da shi da Allah, wai ƙungiya tashi ne amma ni ne rijista.
Haka ne.
Ya ka fassara mai wannan magana, Aliyu, don Allah, inda kai dan jarida ne.
Eh, wanda ya rijista shine mai ƙungiya.
Kuma wannan ƙungiyar da yake faɗan ba tashi bace ba in haka. Ƙungiyar da muka same shi muka mata rijista, ya tashi rashin mutunci sai da ya ce ga kowa abin ya bar kan shi kaɗai. Ni na sake zuwa na buɗe wani gida ne muka koma. Kuma duk wanda ya goyi bawan Allah nan, na rantse maka da Allah sai ya sauke shi. Ai yanzu gashi duk wanda ya buga waya ba ya ɗauka. In kana ji abin da ake faɗa kan shi ba kyau, ai abin da ya jawo masa baƙin jini ne. Abin da zai goge wannan tambarin zai ɗauki lokaci.
Haka.
Wallahi ya ja mar baƙin jini.
Haka ne.
Cin amana ne muraran ɗinka. Amma fa mitin aka yi fa, an masa ingiza mai kan turuwa ne. Ni ka bai zage ni ba, ni ba ni ya ce ne magana ba, tunda ya bayar a rubuce, ba ni ne magana ba. Yace ya kwaikwayi murya na ne. To alhamdulillah, gode wa Allah. Ina da record, police su rubuta min report ɗinsu kaf da findings ɗinsu, mun kai kotu, an yi affidavit, an yi stamping, an haƙa rami ne don Katuka ya shiga. Wallahi Aliyu, mutanen ba su gani na rai, na rantse maka da Allah. Kar wani ya buɗi baki a ƙungiyar nan ya ce za su gaya wa Allah sai sun ga ƙarshe na. Ina da audio a handset nawa. Ina da audio a handset nawa. Ina ganin kimarsa. To don girman ba yau kada in kwana da rai, ina roƙon yau in kwana da rai. Yace za su gaya wa Allah a yi magani na. To ni shaidan nake gaya? Ai Allah nake gaya ni ma. Shi ne in cewa shi da wannan magana, don girman Allah kar ya bar ni na kwana da rai yau, na san ya cika. In ya kashe ni yau, gobe kuma sai wanda zai kashe.
Haka ne.
Don aka ce me an Sani ba jin shi nake ba. To an sare menene? An sare
An sare maciji, ba a kashe ba, a cire kan ba.
Alhamdulillah. To shine wannan.
Haka ne.
Kulle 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 za ka rinka za su. Allah ba a zalumi ba sa ba ne, Aliyu.
To yanzu misali, Alhaji Babangida, idan wannan ƙungiya za ka sake sabon tsare-tsare ne ko kuma dai tsare-tsaren da za ka bari?
A za a yi tsare-tsaren da, Aliyu ne, sai mun haɗu gaba ɗayan mu. Kaga na sanyo mai ilimi a ciki don mu samu shawarwari da kyau. Mutum da yake karantar da ɗalibai ya san ko kullum ka ya ido, Professor Kawoje zai ce ga abin da ke zuciyan wani. Da idon ya kalle ka sani. Shi sa na jawo shi kusa don Allah ya zo ya za mu ciyar da ƙungiyar nan fa mu ciyar da ita. Kuma nan da kwana 10 su rufe ta ka su rufe ta, zaka ji abin da zai faru.
Haka ne.
Don ni ina da facts, abubuwa da yasa ake kora mutane da suna na ƙungiyar. Wallahi na samu. Ashe ana kora mutane akwai abu a ƙasa. Wallahi akwai abu a ƙasa ban sani ba. Allah ba zalumin bawan shi ba ne.
Haka ne.
Allah ba zalumin bawan shi ba ne. Kuma munafiki ya jira ya ga ƙarshen shi. Wallahi munafunci ba abun kirki ba ne.
Gaskiya ne.
A husuma ka haɗa wannan da wannan, ka haɗa wannan da wannan, ka haɗa wannan da wannan, kace wai kai kaya kawai na taɓa kulle ka da azumi, burin ka ya cika. Ana burin ka bai cika ga Katuka ba, bai cika ba, sai ka sake shiri.
Haka ne.
Bai cika ba. Haka yake wai na kulle shi da azumi, isa ya haka burinsa ya cika ne, ya jona ɗauki magana na ya jona da wannan, haɗa ya jona da wannan. Amma sanda suka yi meeting fa, sani sun yi meeting.
Haka ne.
Don wani kuma yana zaune na haife shi a wai a ce wai kawo lissafin kuɗi nawa ya taɓa bayarwa ƙungiya. A ya karɓi statement shi 70 na gidan kuɗin da aka bayar, na challenging kowa ya fita ce ƙarya nake yi. Ce ba a karɓi kuɗi 182,000 na ƙungiya ba na hannunsu ba. Jama'a, ga gaskiya, riƙa yin gaskiya. Ku halaka ni yau, ni ban nemi kwana da rai ba. Duk wanda ya ban kwana da rai kuma inda ya faɗa ya ce za su roƙi Allah ya san da za a yi da ni. Mu shi an sun faɗa ni da shi ne shata layi ya je layi na shata ni da shi mu je. Wala ban nema ragayan ko ɗaya cikin su, Aliyu. Akwai ne wa al'amari.
Haka ne.
Ban tsokani kowa ba. Wai sunana har maroƙi haka ba kuɗi daina kiran sunana. Wani irin kiyayya ne haka? Me ayar ka tuna hirar mu, Aliyu, nace me na kiran mutanen nan ne harkan dambe? Me na ci musu? Me laifi na? Maimakon mutanen da nke aka ce riya ne, to ku ƙyale ni je ina riya na. Allah shi ya san daidai. Wanda nake a ɓoye sani ba, kuma ba za su taɓa sani ba, kuma zuciya ne ba su da. Wallahi ni ne na ƙungiyar mutum ke rijista na ce ba na ƙaunarsa, to baran ƙaunaci abin shi. Amma da ke zuciyan babu, suna sun cije a wurin su, za su je su yi amfani da ƙungiya su ci banza. Katuka, ai na tanadi abu ya kai 10 da zan je na yi, kuma dole a kira sunan ƙungiyar. Ko an fara wasan ko da yi officially za a yi serving the youth and sport na garin officially. Wannan ƙungiyar suka rijista ba, kuma BOT an canja ba sani. Ai suna meeting yi min sharri, ni kuma ina bin procedure na canja su.
Haka ne.
Da kan ba ko ɗaya ko ɗaya, kuma kwana 10 ko da ce in bayar. In ba su rufe ba, wallahi summa tallahi ba wanda bara a kira ba, kuma ba wanda nake tsoro ni Katuka a cikin su. Wallahi ba wanda nake shayi, Allah ɗaya nake shayi. In na samu Allah, in na rasa Allah.
Haka ne.
Wanda ya same ni Allah. Dan adam, dan adam, in ka ga ya same Allah rubuta daga Lahul Mahfuz zai same ni. Amma shi bai isa ce zai yi magani na ba. Wallahi ƙarya ga yake, na ƙara faɗa, ƙarya yake, na ƙara faɗa, ƙarya yake, na ƙara faɗa, ƙarya yake. Ya je ya gwada. In bai yi ba, Allah ya isa, ya je ya gwada ya gani dutse ta shata. Ai ya gara kan yi da dutse, wallahi sai lasa ko harara, ba inda suka iya da ni wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi a duk wanda ya leka gidana na, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na leka nashi. Wane ne mutum rainin wayo wanda bai iya zage ka bai media yana zagin ka, yana faɗi, yana kaza, wanda yake in bakin harkan dambe in ka ce ya maka magana kan hanya bai maka. Shekarun na 50 da wani abu, wani A lokacin da aka yi jone-jone, ai ba su san ta nan zan bullo ba. Ba su san ta inda zan bullo ba, kuma na bullo musu. Ina jira a fara damben da aka faɗa ne, ai ina da information komai. Top 10 suka buɗe a cikin nasu. Wallahi Aliyu, akwai mai tura ni maganganu.
Haka ne.
Suka faɗi zagi na, ya za a yi da ni, Allah ya lalata ni, Allah ya karya ni, Allah ya yi kaza. Ko ɗaya babu. Abin da suka nema kai na shi koma kansu.
Haka ne.
Su ɗau kuɗin jama'a su ba su, a raba kuwa kuɗin su. Yanzu haka na biya mutum ya kai bakwai. Wai yana gaya min ba ka BOT, wai ka mini lissafi.
Eh. To, Misali Alhaji Babangida, abu na ƙarshe, yanzu za mu iya cewa dara wato an yi ƙarshen tika-tiki, tik abu ya ƙare.
Ubana ne ko wana? Ta ƙare.
Wanne kira za ka yi ga mabiya wanda suke tare da kai?
Wallahi Aliyu, ina gode musu 100 bisa 100. Mo ba wa'anda da na sauka ciyaman, an yi an yi, aka cire ni a ƙungiyan, da suka ba da shawara za su kira ce, ku zauna. To zaman su ya mini amfani. A lokacin da suka zabi kansu, billahi allazi la ilaha illa huwa, Aliyu, ina da voices abin da suka faɗa a kaina.
Haka ne.
Duk abin da suka kulla shi koma kansu ne. Duk abin da kasan suka kulla shi koma kansu. Kuma su daina kulla, ni in mutum ya daina kullawa ma Allah ya isa. Sai ka ake da kai, an yi da mahaukaci kayan, amma mutane ku sami ƙarƙar. Sai na tare muku. Wato na yi rijistan ƙungiya. Ba ka za ka buɗe min ido akan me? Kana ciyar da ni ne ko ina ciyar da kai? Ka ciyar da ni, ba na ciyar da kai. Kana kan yau.
Gaskiya ne.
Yau sai ka halaka ni. Gobe ka nemi wanda za ka halaka. Ban taɓa tuna mutum sharri ba, ko ban taɓa mutum asiri ba, Allah ya hana ni.
Haka.
Don ba tarbiya na ba ne. In shi yana ji yana da asiri ya ji. Wallahi ba inda ya da ni, Aliyu. Na rantse maka da Allah ba inda ya da ni. Abun da ka san zai, in bai koma kansa ba ka Allah ba rahama.
Haka.
Abun da zai yi, yadda yi ne haka zai koma kai. Ai abubuwan da suke faruwa ya yi ishara ai.
Haka.
Wani fankama, wani faɗi ya zama shirme ai. Ko yau, ko yau, wallahi Allah biya min buƙata na. A yau, farin cikin da ne Allah biya min buƙata. Ba wai ina farin ciki ga matsala ba. Yanda aka so a walakanta ni, kantar da ni, a lalata ni, rayuwa na ta lalace, wallahi ba ku ya kansu juya. Ni ban neman ragaya kowa su, kuma kowa zan iya shari'a da shi. Allah ya min suturan da zan shari'a da kowa a cikin su. Tunda ban da gata, ka suna fara ban da gata, to ni Allah ne gata na. Kuma a yanzu na gaya maka, gobe za a announcement chairman a isu Ladi da a dawo ya za ita na za mu zauna, zai ba mu tsare tsare tsare. Ka sace maka zama da mai ilimi na sekon 2 ya fi zama da jahili na shekara 10. Don aikin jahilci za ka koya. Wannan kuma ka zauna dole ka fahimci abun da zai kai ka gaba. Don mutum ne kamalalle, mai basira, mai hikima, mai baiwa, mai ɗaukaka. Allah kuma ya ɗaukaka shi, ba mai sauƙi.
Haka.
Su same shi mana, ai ko su kawo yana daidai da kowa. Su je su same shi, na faɗa, shine grandpa, su je su same shi, za ka ji amsan da zai ba su. Su je, ni na fi so su same shi. Mutanen banda munafunci ba, muna ma, ai, ka sa abin da tsoro ma, Aliyu? Lokacin da muka fara abun nan na sauka, kana jina ko? Bala Jamuji ya kira ni, ya haɗa da Allah, na ce na yi rantsuwa. Ya ce za a ciyar da meme, na yi shiru, akwai ragayya tsakana da shi. Sai na ce babu damuwa. Ana magana sai ce Bala Jamuji ya isa yin magana. Gambo na yan kuso a wannan dandalin fa yana a ƙungiya yana fitowa. Sai yanzu za ku ce Bala Jamuji yana neman ku, ƙarya kuɗinsa, kaza kaza. Ya yi amfani da faɗan mu na Jamus bare jini ne a can. Gambo na kuso, haka ka bai cin ruwa ba. Ya fito, Allah yana maka, yanzu za ku ce za. Allah ya tashi hukunci sai Bala Jamuji yana kallon fat. Sai turo ya ce, ni na roƙi Katuka, wallahi tallahi ni na kira shi, kiraye biyar ya ki ɗauka, na masa text. Bai neme ni ba, ko bai nema ya koma ba. Ni na roƙe shi. Gaba ɗaya jikin shi sai sanyi ya rasa abun da zai. Na rantse da Allah mutum ne duk bala'in da ake kullawa da shi ake mini. Wallahi Aliyu, duk bala'in da ake kullawa da shi ake mini. Duk Ni mutum bai iya da ni. Shi kansa na shata layi da shi. Wallahi azim na shata layi da shi. Ban neman ragayarsa. In yana ga akwai abun da zai iya wa Katuka, in ya raga mun, Allah ya isa min duniya da lahira. Ya halaka ni.
Haka ne.
Shi kansa Gambo na Yankuzon. Kaga ban kama sunan kowa ba ko?
Eh.
To na kama sunan Gambo na shine ummul aba'isa duk bala'in nan, Gambo na Yankuzo da kake ganin nan. Wallahi shine ummul aba'isa. Bayan sallah duk kulle-kulle su akwai abun da suka kulla bayan sallah za su yi fa. Na shine wannan kulle-kulle a jujuyo na audio. Shine kulle-kulle za su fede biri har wutsiya, Baba na Yankuzo yake faɗa sai bayan sallah. To in ka fasa fedewa Allah ya isa. Sai dai ba ɓarawo ba ne ni. Mazinaci ba ne. Kar ka raga mini. Ragayyar ka ban neman ta, Gambo na Yankuzo. Da kai nake direct. Duk bala'in nan da aka kulla, Gambo na Yankuzo, wallahi kai ka haddasa shi.
Haka ne.
Kai ka haddasa shi kuma hakan ka bai cimma ruwa ba. Kuma ko gobe kai bai cimma ruwa ba. To ma ka san wani abu, Aliyu, abun da ya ban mamaki?
Na'am.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko wata yarinya ta kira ni ya fi so 30. Ban san ta ba. Truecaller bani sunan ta, ba zan kira ba. Ta ce tana son ta zo wajena a Abuja. Na ce mata ina Yola, zan dawo jibi, ina Abuja. Muna haka muna, ka san abun da wani yake, wancan dama ya ƙi kira na tun ya san ba sana'a ta bace. Ba sana'a ta bace. Sai ce, Katuka, wallahi Allah na ƙauna ka. Na ce mai faru? Ya ce wallahi haɗa baki da yarinyar nan don ku shiga ɗaki, ka ce kana son ta, kuna wasan kai zindir, ta yi setting ta yi recording ta sake wa duniya. Ya ce in wannan ne har gobe ma'aikina ba su same shi ba. Ka duba level of kiyayya, level of kiyayya da suka mini. Wallahi summa tallahi yarinyar za ta yi setting hand, akwai inda suke aiki, ni ka san ba sanin abubuwan Amsterdam ne ba. Akwai inda za su yi setting. Don an taɓa yi wa wani mutum a Adamawa, babban mutum wallahi. Babban mutum aka masa. Aka ce sai ya ba da miliyan 50 kuma ya bayar. Aka goge. To haka ake so a mini, a tura wa duniya. Duniya su tabbatar wani mutumin banza ne. Wala a kansu bai cimma ruwa ba, su sake lale. Wannan kan ni feli. Su sake nemo wani abu kuma. Wallahi, wallahi ya recording na rubuta a sake wa duniya. To tunda an da sun gwada kashe ni, ka kwana ina da sauran shan ruwa. In ko na mutu na san Allah ne.
Haka.
In na rayu Allah ne. To shine sun gwada kada mutum ka ga ya fita a fili ya ce maka yanzu za su gaya wa Allah ya magani na. Allah ya ce ai.
Haka ne.
Na ce bai ce sarkin wani gari wani kaza ba, ko kuma a'a, wani mai kaza kaza da zai magani. Allah ya ce zai magani. Ni kuma na san ban da tukuna bai, ban da hakkin shi a kaina.
Haka.
Abin da ga shi yana ga zai roƙi Allah, ya ce ya ga ƙarshe na. Don Allah da Annabi, shi da zai roƙi Allah. Idan ya kwanta zuciyar shi ma Allah ya je. Wallahi ina jiran su, ina jiran su. Inda kake tsammani ina tsugune a gaban su ne.
Haka.
Duk wanda ya leƙa gidana sai na leƙa na shi, daina faɗan wannan maganan ba. Yau. Duk abin da ka kulla min, daidai da kai haka Allah zai mayar maka shi.
Haka ne.
Na gode wa Allah, Aliyu, in Allah da ƙungiyar ɗaukar darajar wasannin gargajiya yanzu ma za ta fara abubuwa. Kan ka sa mai ilimi abu, da jahilci.
Haka ne.
Shi zai gaya mana in kun yi haka ga abun da zai ba ku, kun yi haka ga abun da zai ba ku.
Haka ne.
Traditional menene menene, so nawa suna nema na. Wallahi na ƙi. Don me san ce ina zuwa harkar dambe ba, Aliyu. Wallahi summa tallahi. An nemi ni Abuja kai sau uku. Na ƙi zuwa. Na ce a nemi wani. Shikenan, kawai tun na ga mara gata ya yi ƙungiya ya yi komai, tun da ban da gata ne da shi sa ake min wannan. Inda ina da gata ba za mini ba. Ana ganin Yola na fitowa ne ni. Wallahi suna gani na biri, ina ganin su ayaba da itace na hawa. Billahi azim la ilaha illa, suna ganin na biri, ina ganin su ayaba da itace. Duk wanda yake ga zai je asiri ya kashe ni, wallahi ya daɗe ya je ya kashe ni. Gobe nemi wanda zai kashe, ba iyakarta ba kenan. Kuma ya ce ya naɗe ni, ya kwantar da ni, gobe sai nemi wanda zai naɗe, ba iyakarta ba kenan. Ni na sake wa Allah lamarinsa komai. Allah ka min katangan ƙarfe da duk wanda ya nemi da sharri, ka mayar masa da sharrinsa.
To, amin.
Wannan ban da faɗa.
Amin, Alhaji Babangida.
Na gode, Alhaji.
To, madalla Alhaji Babangida Katuka, kusan za mu iya cewa
Ranar Lahadi za mu gayyace ka, zo ka ɗauki live program a gidana.
To insha Allah, Allah kai mu lafiya.
Live program za ka zo ka ɗauka.
Allah kai mu lafiya.
Insha Allah ka gidana da alfin manzon Allah.
To masu Masu kallo da sauraro, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan da Alhaji Babangida Katukan Mabarwa.
Za ka zo.
Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu ƙara nemo wa Alhaji Babangida a wannan fili namu mu tattauna domin mu ƙara ji inda aka tsaya ko kuma in ce inda za a ƙarasa a wannan tirka-tirka. Alhaji Babangida, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu.
Na gode maka wannan.
To adalla.
Allah jali, Allah saka da alheri. Sai ka haƙuri, kai ma za ka yi bakin jini tunda kana hira da ni, sai dai ka toshe kunnen ka.
Alhamdulillah.
Wallahi ka toshe kunnen ka, duk mai kaunan ka tuka ba kaunan shi. Shine matsalar. Ni kuma har rasa ya za da ni.
Mun gode, Alhaji Babangida.
Na gode.